A soyayya kin jani, kin sa na faɗa rami, ni samu na bar soyayya. Yarinya ce kyakkyawa, fuskar ta san babu ni. Kallo ɗaya te min da ido, ta sakani nake ta tunani. Ta sanya hijabi babba, da shiga mai kyau mai launi. Na yi zaton yanda na ganta, zuciyarta akwai imani. Sai na samu guri na zauna, dan na ji jiki ya yi rauni. Zuciyata tana taɓari ni, na samu 'yar zamani. Lokaci fa guda da na ganta, sai na kamu da ƙauna tata. Ni na zo na ce da ita, dan Allah tsaya 'yan mata. Ni na ji ina ƙaunar ki, fata na da ki aminta. Zuciya na baki amana, ki riƙe ta ki alkinta ta. Sai ta juyo tana kallo na, ba kalmar ma da ta furta.
Na yarda da kai na baka, dukkan kaina na baka. Ka riƙe ni muje zan bi ka, ko ina ka je zan bi ka.
Burinta ashe ta kalamin laifin da suka yi na mijinta. Sun yi laifi mai girma, rayuwar wata sun tseda ta. Sun sanya wuƙa mai kaifi, ta riƙe ta yanka wuyanta. Ban san laifin da ta yo ba, da ta yi musu sun ka kashe ta. Ta yarda da ni zan bi ta, can gidansu za na raka ta. Kin mun halin lalata, ya zana idan na bi ta. Sai ga 'yan sanda sun zo, wai sun samu labari a gidan ga akwai mai laifi, ya fito su riƙe shi da sauri. Sai kawai ta hau yin ihu, ni na ga tana gigita. Ta kulle ni cikin ɗaki, wai na zo zan musu sata. Cikin ɗakin gagawa, wannan ta wannan tata. Da zuwan su sai suka ganni, sun ganni cikin ɗimauta. Ni dai.